Duk ɗan adam da ya san ka a duniya bai san ka 100% ba. Ko iyalinka ba ta santa 100% ba, ba ta san ka 100% ba. Mai iya yiwa akwai wata nagartarka da ta ɓuya gare ta ko na ta ɓuya gare ka. Kuma mai iya yiwa akwai wata insaniya, kasawa naka da ko iyalinka ba ta sani ba. Ko iyali, don me? Don kowane musulmi mumini yana iya yin wani zunubin da Allah zai ɓoye masa har ya rasu ya je filin kiyama babu wanda ya sani. Shi yasa a hadisin Bukhari, don Allah ya nuna mana yana ƙaunar mumini, yana kishin mutuncin mumini, sai ya yi kuskure sai Allah ya ɓoye kuskuren. Sai mumini ya rasu ya je filin kiyama, hadisin iya Bukhari, zai zama hadisi na 4408. Idan mumini ya je sai a tsaye da shi gaba ga Allah, sai Allah ya tambaye shi: "Ka yi laifi kaza rana kaza, ba wanda ya sani?" "Eh Allah, na yi, ba musu." "Rana kaza ma, shekara kaza ga wata kaza, ka yi laifi a waje kaza?" "Wallahi Allah, ya faru haka ne." "Rana kaza ma baki na ya subuta ya ce kaza." Allah ya gaya masa wannan, sai ce: "Wallahi haka ne Allah, na yi." "Rana kaza ma idan ka yayi kuskuren kaza?" Sai ce: "Wallahi duka Allah, na yi." Sai ya kai matakin da zai rasa hope, kamar ma zai yanke tsammanin tsira. Sai Allah ya ce: "Na keɓance ka ne na maka hisabi ne kaɗai, daga ni sai kai, duk duniya ba mai gani, ko mala'iku ba sa wurin." Sai Allah ya ce: "Na ɓoye wannan sirrin a duniya don kai bawa ne na kware. A yanzu a nan lahira na gafarta maka, je ka aljanna." Shi mumini Allah ma yana kunyarsa, ko a gaban mala'iku ba a mar wannan hisabin. Allah ne yake keɓantuwa da shi sai ya gaya mar. In kuma ya gama sai ya ce: "To, a duniya na ɓoye sirrinka, ba wanda ya gani. A nan na yafe maka, je ka aljanna, ba na bukatan kowa ya gani." Shi Allah da kansa yana kunyan mumini, bai ganin kuskurensa ma ya yi ƙoƙarin wani ya gani. Amma yau mu ɗabi'ar mu ba haka ba ne. Malaman addini, za a kira malami wa'azi aka yi, baka san ta aka gayyace shi ba, baka san me aka rubuta invitation letter ba, baka san wani tsari aka yi ba. Kawai ka gan shi a wurin taro, maybe idan ka ga wani abin da kake ga sabon Allah ne, ka fito ka zage shi, ka ce a kwaɗayi ya kai shi wajen dinner, a kwaɗayi ya sa yayi wa'azi. Ka shiga zuciyarsa ka gani ne? Kana ka karanta gayyatar da aka masa? Ka ga bayanin da aka masa? Har mu kai matakin da zuciyar ɗan adam kana hukunci, ka ce a'a, duniya ta kai shi wajen wa'azi, kuma wa'azi yayi. In ya faɗi wata kalma da kake ga ba haka ba ne, yana iya yiwa, amma maybe kana da wani information da shi bayi da shi, kuma shi zai hukunci ne kan abin da ya sani, ba akan abin da bai gani ba. Ka ce a'a, wane kwaɗayi ya kai shi, a'a, wane ba don Allah yake ba, a'a, wane don kaza ne. Zuciyar da mala'iku ba su san me ke cikinta ba sai Allah, amma kai ka sani, har kai hukunci akan zuciyar ɗan adam ba don Allah yayi ba. Wace irin al'umma ce wannan? Kuma wai a haka mai karantar da kai addini ne? Imamun Nawawi rahmatullahi alai ya ce lokacin da muke zuwa koyon karatu wurin malamai, ya ce mukan tashi da safe mu je kasuwa mu yi dakon kaya a kanmu, a biya mu kuɗi, kuɗin ba don mu ci abinci ba, sai mu yi sadaka da kuɗin, sai mu yi alwala, mu yi nafila, mu yi tawassuli ga Allah, mu ce: "Ya Allah, malaman da ke karantar da mu, in ma sun yi kuskure, Allah ka sa idan mu kada ya ga kuskuren, don kada ganin kuskuren ya sa ilimin da ransa ta ragu a idanmu." Sadaka suke kada Allah ya sa su ga kuskuren masu karantar da su addini. Amma kai hoto za ka gani sai kai naroyin, to ai a can baya mace ce take zaune, to a can ka san me ya kawo ta? Shi mai addini idan yau aka gayyace shi ɗakin bautan gunki yayi wa'azi, ya fahimci maslaha ne, ba zai je shi ba? Fiyayyen halitta ya je temple ma na 'yan duniya a garin Makka ya musu wa'azi. Temple na 'yan duniya yana zuwa majalis nasu yana karantar da su addini. Ai ba wai ana takaita yin wa'azi a wurin biyayya ga Allah ba ne. Ya halatta a je gidan giya a samu 'yan giya a musu wa'azi akan haramci da illolin shan giya. A samu masu shan taba a gaya musu illan shan taba a addinance da kuma a kiwon lafiya da jikinsu. In yau aka gayyaci mai wa'azi White House sai je shi a Amerika, laifi yayi? Kuma ya dace zama sai duk abin da yake wurin daidai ne da abin da Allah yake so? Ba haka addini yake ba. Kuma wanda ya fi ka sanin Qur'ani, ya haddace Qur'ani, ya shiga gwagwarmayan addini, kuma wai yanzu kai ka fi sanin addinin? A anguwarku ka ci bashin dan wake na karya wajen 1000, ba a biya ka ba, baka biya ba. A anguwarku mai sai da fiyawa wata yana bin ka bashi. Makwabtanka ba mutum ɗaya da ke faɗan alheri a kanka guda ɗaya. In za a baka shinkafa buhu 100, ba wanda za ka ba buhu ɗaya. Duk wani abu a duniya kai kaman aluja, kai a sama kake. Amma duk wani wanda yaƙin alheri, kai za ka yi comment a kai. Kuma kai a Qur'ani maybe izu 10 baka haddace, fala saddaka wala salla. A tsakaninka da iyalinka kada in aka yi judgment, wallahi ba za ka tsira ba. Kawai tsakaninka da iyalinka, amma baka kula da naka ba, wani kake kallo. Ai malamai sun je wajen wa'azi, a sun tafi wajen dinner.
Ka san me aka rubuta musu invitation? Ka san me aka gayyace su? Kuma shi in a wa'azi, shi haƙƙi ne na mai wa'azi komai a speaker ake faɗansa? Shi yanzu wa'azi, iya wa'azi shine duk wata magana a duniya faɗe ta a speaker? Sau da dama malamai sukan je wajen wa'azi su ga wani sabon Allah, su yi wa'azi a fili, su ja waɗanda suka shirya, su ce kaza da kaza kuskure ne, kada a maimaita shi. Haka ake yi. Ta yaya za a yi mutum ya gayyace ka ga kuskurensa, kuma sai ka tallata kuskuren a duniya maimakon ka gaya masa ya kintsa kuskuren ya gyara? Yanzu muka faɗi bayan Allah na ƙwarai, Allah yakan ɓoye laifinsu har mala'iku bai musu hisabi gaba gare su. Shi yake keɓantuwa da su kuma ya gafarta musu ya kai su aljanna. Kuma mafiya yawa masu irin wannan comment da za ka gani ko a social media ko a majalis ko majalisin ilimi, wallahi in za ka bibiye sun fi kowa laifin. Saboda shi laifi tudu ne, sai mutum ya hau kan nasa. In ka duba zaman wasu da iyalansu mata kaɗai, ko kare ba zai ci ba. Da ɗalibansu babu mutunci. Taimako, mutum ba zai taimakon ɗalibi da 10,000 ba. In ɗan siyasa ne mai irin wannan, wani ba zai taimaka nasa da naira 10,000 ba. Idan 'yan boko ne, wani wanda ke comment a wannan, a cikin almajiransa ba wanda zai iya gani ya taimaka naira 1,000. Amma shi zai iya ɓoye nasa ya kalli wasu. Kuma wasu ba ma kuskuren ba ne, tsabar mummunan zato ne. So wannan ba addini ba ne, ba haka ake addini ba. Abin da bai shafe ka ba, takaita akan abin da ya shafe ka. Duk abin da ya ɓuya gare ka, ka yi husnul zanni, yi kyakkyawan zato ka wuce shi. Yi kyakkyawan zato. Duk zargin da aka yi wa Nana Aisha a Qur'ani, ai mun gani a Suratul Nur, amma me Allah ya faɗa akai? Ga su innal ladina ja'u bil ifki, amma banda wannan mai faɗa kan zato din? Wa me kace? Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Aya ta nawa a Nur? Jazakallahu khairan. Duk waɗannan ga su na misalai da dama. Abinda baka da ilimi, ka yi kyakkyawan zato ka wuce. Yi kyakkyawan zato ka wuce. Haka addini ya karantar da mu. Ina kabarinka ba ɗaya da na mutum ba. In wa'azi za ka yi, kai general wa'azi, kaza yana da kyau, kaza bai da kyau, kai nasiha. Amma kana zaune, iyalinka a gida ka dake ta, ka gurɗata, sirkinka baka ganin girmansa, duk shagunan anguwanka ana bin ka bashi, ɗalibanka a islamiyya wasu ma baka bar su ba, amma kai ka iya comment, ka rubuta wane, ka ce kaza, ka ce kaza. Ba haka addini yake ba. Wasu kuma ba su ma da alaka da addinin. Shi ko sallah baya yi, amma duk abin da ya shine zai yi wa malamai hisabi. Ai sun tafi waje kaza, ai sun je wa'azi kaza. Idan malami ya je wa'azi gidan giya, laifi yayi? Matukar wa'azin yayi, babu laifi a ciki. Kuma shi malami ma'asumi ne? Ba ma'asumi ba ne. Alkhairansa ne suka fi kurakuransa suka rinjaye su. Allah shi samu wanye lafiya.